Safina maula Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya aike shi yana tafiya cikin daji, sai zaki yawo kanshi. Zaki ya buɗe baki yawo kanshi, sai kai dakata, ana rasulu rasulillah, ni dan aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Zakin yawo sufa ya dago yana cewa ana rasulu rasulillah, sai zakin sai ya applying automatic brake, sai ya taka burki a wannan. Sai ya tsaya yana kallon zaki, ga zaki yana haki, shi ma yana haki. Ya ce zaki gari kaza zan je ko ban san hanyar ba, sai zakin ya wuce gaba. Sai ya bi zakin, sai da zakin ya gaishe gari, sannan zakin ya jiyo. Karama ce ko ba karama ba ce? Usaid ibn Hudayr yana karanta suratul Kahfi, dokin sai yana daure, ga ɗansa a kwance, da ya ji aya sai ya ji dokin yana fisga, in ya daina karatun sai dokin ya nutsu. Kai sai ya ga dokin fa zai take masa yaro, sai ya tsaya ya ɗauke yaron sai ya shiga da shi. Daidai sanda zai shiga da shi, kamar an ce masa duba sama, yana dubawa sai ya ga kamar wani katon kanafi, kamar wata katuwar rumfa da wasu fitilu masu haske tana ƙara yin sama cikin sararin samaniya. Da safe da ya zo sai ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Annabi ya ce masa mala'iku ne suka sauko suke sauraron karatunka. Annabi ya ce da baka daina karatun ba har gari ya waye, da mutanen Madina sun yi kallon majigi domin mala'ikun ba za su tafi ba. Karama ce wannan ko ba karama ba ce? Abu Darda yana cin abinci a cikin kwano, kwanon yana yin tasbihi. In ya yanko loma zai sa baki, sai loma ta ce subhanallah. Karama ce ko ba karama ba ce? Ubad ibn Bishir da Usaid ibn Hudayr sun kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fira har dare musu, ana tsananin duhu, suna fitowa kan hanya sai ga wani haske kamar security light yana haska musu hanya. Kowa ya ɗauka wane ne Allah ya girmama da wannan hasken, kowa a cikin su saboda tawali'u yana tunanin dan uwansa ne. Sai suka je mararraba inda nan za a rabu, wannan ya bi nan, wannan ya bi nan, to nan za a gane wa hasken zai bi. Suna isa mararraba, wannan ya nan, wannan ya nan, sai hasken ya rabu biyu, rabi ya bi wannan, rabi ya bi wannan. Karama ce ko ba karama ba ce? Sai da Abubakar radiyallahu anhu, kissa tana nan a cikin Bukhari da Muslim. Ya taho da bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gidan shi, baki guda uku, aka kawo abinci. Duk bakon da ya loma sai inda aka ci abincin sai ya ciki, in wani ya ƙara yanko loma sai ya ciki. Suka ci suka koshi, abincin ma karuwa ya ba raguwa ya ba. Ya ce kai ga wani irin abinci, ya ɗauka ya kai wa annabi. Can ma an samu wasu baki da yawa sun zo, suka ci suka koshi, abincin ya karu bai ragu ba. Karama ce ko ba karama ba ce? Kubayb ibnu Adi, lokacin da kafirai suka kama shi a Makka, an ɗaure shi cikin ɗaki da sarƙa. In kafirai sun kawo masa abinci sai samu yana cin inabi. A lokacin kaf Makka babu inabi. Anna lahu haza? Qala huwa min indillah. Karama ce ko ba karama ba ce? Amiru ibn Fuhaira, lokacin da aka kashe shi yana shahidi a fagen daga, aka nemi gawarsa aka rasa. Wasu daga cikin sahabbai Allah ya nuna musu gawar an ɗauke ta zuwa sama. Sahabbai suka ce mun fi tsammanin mala'iku ne suka ɗauki gawar. Karama ce ko ba karama ba ce? Ummu Aiman ta fita za ta hijira ta bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tana tafiya cikin daji, ba ta san hanya ba, kishin ruwa kuma tana azumi, kishin ruwa kamar zai halakar da ita. Daidai lokacin da buɗe baki yayi kamar za ta mutu saboda kishin ruwa, sai ta ji kamar wata ƙwarya tana taɓa kanta, tana leƙa sai ta ga wata guga ce da ruwa a ciki. Haka fa kawai a cikin daji kawai ga guga daga sararin samaniya an zuro. Ummu Aiman ta sha ta cika cikinta, daga wannan ranar bata sake jin kishin ruwa ba har ran da ta bar duniya. Sai dai ta sha dan marmari kamar da kake shan Fanta. Karama ce ko ba karama ba ce? Bara ibnu Malik yana cikin mutanen da idza aqsama ala Allah la abarra, in ya rantse wa Allah ya ce ya Allah na rantse za ka yi kaza, to Allah zai yi abin domin kada ya ji kunya. Idan an je yaƙi an buga an buga an gagara cin nasara, sai a kira shi a ce ka rantse za mu ci nasara dan ubangijin ka ba zai kunyata ka ba. Idan ya rantse da Allah za a ci nasara, sai an ci nasara a yaƙi. Da aka je yaƙin Qadisiyya aka kira shi aka ce ka rantse za mu ci nasara, sai ya rantse ya ce za mu ci nasara, ya ce ni kuma ni zan fara zama farkon shahidi. Shi ya zama farkon shahidi ya koma zuwa ga ubangijinsa. Karama ce ko ba karama ba ce? Khalid ibn Walid sun taɓa katangance wani gari. Kafirai suka ce su ba za su musulunta ba, inda annabin ku da gaske ne to ga san mu duk wanda ya sha wannan zai mutu. Ina shugaban ku yake? Khalid ya fito. Suka ce sha, in baka mutu ba mun yadda addinin ku addinin gaskiya ne. Aka ce kar ka sha, yake ku miƙo mu. Ya sha san mun ya cika cikinsa, bai taɓa jin lafiya da ƙarfi kamar ranar ba. Karama ce ko ba karama ba ce? Sa'ad ibn Abi Waqqas shi mujabud da'awa ne, Allah yana karɓan addu'a shi. Idan dai ya roki Allah to magana ta riga ta ƙare. Karama ce ko ba karama ba ce? Umar dan Khattab radiyallahu anhu yana kuduba a masallaci, sai aka je yana ya sariya aljabal, ya sariya aljabal, ya sariya, maza ka nufi dutse. Sai aka tsaya ana ta kallon shi, wace irin magana ce wannan? Bayan an sauko aka ce lafiya amiral mu'minin kana? Sai ya ce Ubangiji ya nuna mun al'ummata da na tura su je su yi jihadi, tawaga da na tura an rutsa da su, amma da za su jingina zuwa ga wani dutse Allah zai ba su nasara. Shine sai na faɗa. To sai aka yi shiru. Ana nan rannan sai suka dawo, sai suka ce mun sha mamaki, an rutsa da mu, mun rasa inda za mu yi, sai muka ji muryar khalifa ana mu nufi dutse, mu nufi dutse, muna jinginawa zuwa ga dutse kuma sai muka ga lagon yaƙi mun gano shi, muka gama da su gaba ɗaya. Da aka ce yaushe ne suka faɗi ranar da aka ƙirga, sai aka ga yayi daidai da ranar da Sayyidina Umar ya faɗi wannan magana akan mimbari. Karama ce ko ba karama ba ce? Ala Ibn al-Hadrami yakan yi addu'a, ya Alim, ya Halim, ya Azim, in ya roki Allah, Allah yana karɓa mashi. An je jihadi, ruwa ne ba yadda za a tsallaka, ga kafirai a baya. Yace inni da'in fa amin, ya ce zan yi addu'a ku ce amin. Yana addu'a ana amin, yana kai ƙarshe ce maza a haukan teku da doki. An sai ya wuce kawai ya nufi ruwa, haka ya rinka taka ruwan, su ma suka zo suka taka ruwan suka tsallake lafiya kalau. Karama ce ko ba karama ba ce? Abu Muslimul Kaulani, lokacin da annabin ƙaryan nan Abul Aswad Al-Ansi ya sa aka kamo shi, ya ce a tashhadu anni rasulullah, ka yadda ni annabin Allah ne? Ya kalle shi ya ce ni bana jin ma me kake faɗa. Ya ce to a tashhadu anna Muhammadar rasulullah, ka yadda annabi Muhammadu manzo Allah ne? Ce na'am, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ya ce idan a tashhadu anni rasulullah, ka yadda ni annabin Allah ne? Ya ce la asma, ya ce bana jin ma me kake faɗa. Ya ce oh, ina ce annabin manzon Allah zaka ji, amma inni manzon Allah ba zaka ji ba. Ya ce a hura wuta a jefa shi. Aka hura wuta aka ɗauko shi aka jefa shi. Da wuta ta lafa, dan sanda aka jefa shi saboda yawan wuta ba a gani shi, tana lafawa sai a gaishe na yi Ubangiji sujada a cikin wuta. Karama ce ko ba karama ba ce? Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina, sai na Umar ya zaunar da shi tsakaninsa da sai na Abubakar, ya ce alhamdulillahi allazi lam yumitni hatta arani min ummati Muhammadin man ju'ilat lahu an-naru bardan wa salaman kama ju'ilat bardan wa salaman ala Ibrahim.